ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sasalati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin ci gaba da karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafar Sheikhul Islam al'allamatul Imam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shi ne darasinmu na bakwai insha Allahu ta'ala. A yau muna daren 10 ga watan Shawwal, hijira da shekara 1444, daidai da 29 ga watan Avril, miladiya 2023. Za mu tashi babu tafsirin tauhidi wa shahadati an la ilaha illallah, babin da za yi hushin baki da fassara ta kalmar tauhidi da kuma shahadatu an la ilaha illallah. At-tauhid shine kadaita Allah, wa shahadati an la ilaha illallah da kuma fassara kalmar shahada wadda ita dai ce tauhidin. Wannan babin mala ya kulla shi saboda shimfiɗa da bayanin abin da zai zo baya na ainihin babukan da zai rinka kullawa, da kuma bayani ga musulmi cewa ya kamata ka san menene ma tauhidi ta kwana, ka san mecece kalmar shahada, kuma ka san mecece ma'anarta. Da haka malam sai koro ayoyi a cikin Qur'ani daban-daban da kuma hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda za su taimaka maka wajen samun kyaukyawar fahimta game da ma'anar tauhidi da kalmar shahada. Aya ta farko da ya kawo ya ce wa ƙaunin lahi ta'ala, da faɗar Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa ula'ikan lazina yad'un, su waɗancan salihan bayu waɗanda mushirikai suke roƙonsu domin biyan buƙatarsu, yabtaguna ila rabbihim, su da kansu suna nema ne zuwa ga ubangijinsu, alwasilata, abinda zai sadar da su ya kusantar da su zuwa ga Allah, ayyuhum aqrab, har ma su waɗannan salihan bayin suna tsere a tsakaninsu su ga wane ne zai yi samun kusanci da matsayi a wurin Allah. Wannan ayar malamai suna da maganganu game da me dalilin saukarta. Waɗansu daga cikin malamai suka ce waɗansu bayin Allah salihai su ne aka samu aljannu na bauta musu. Afuwan, waɗansu bayan Allah salihai aka samu mushrikai ke bauta musu. Su waɗannan mutanen salihai waɗanda mushrikai ke bauta ma halittu ne daga cikin aljannu. Wato waɗansu aljannu ne aka samu waɗanda sun musulunta, mutanen kirki ne salihai, suna bautar Allah har suna tsere tsakaninsu ma su ga wa zai samun matsayi da daraja a wajen Allah. Sai aka samu su kuma mushrikai suna ta bauta ma waɗannan aljannu.
Suna ci gaba da yi musu ibada, ba san cewa su karan kansu ma Allah suke ƙoƙarin bauta ma. Shine sai Allah ya ce musu to ula'ikan ladhina yad'una, su waɗancan aljannun ma salihai waɗanda su mushrikai suke kiransu, suke neman biyan buƙata a wajensu, su da kansu yabtaghun, ina habibu abun nan yayi yawa, su da kansu yabtaghuna ila rabbihim, suna nema a wajen ubangijinsu alwasila, abin da zai sadar da su zuwa ga Allah. Ayyuhum aqrabu, har ma suna tsere a tsakaninsu wane ne zai yi samun kusanci zuwa ga Allah sama da ɗaya. An fahimci ma'anar ayar? Waɗansu malamai kuma suka ce wannan ayar ta sauka ne game da masu bautar Annabi Isa da Uzair da makamantansu daga cikin salihai. Shine sai Allah ya ce ula'ikan ladhina yad'una, su Annabi Isa da su Uzairu ɗin da waɗannan mushrikan ke bauta ma, su da kansu yabtaghuna ila rabbihimul wasila, suna nema ne miye abun da zai sadar da su zuwa ga Allah na ayyukan alkhairi. Ayyuhum aqrab, har ma suna tsere a tsakaninsu domin su ga wane ne zai samun kusanci da matsayi a wajen Allah. Wannan ayar sai ta fassara muna cewa na daga cikin fassarar tauhidi da ma'anar kalmar shahada, ba a bauta ma kowa sai Allah shi kadai. Wannan kowan ko da ko salihin bawa ne. An fahimci wannan? Kasantuwar wani daga cikin halittu yana da matsayi da daraja a wajen Allah, wannan baya ba shi lasisin a ba shi haƙƙin Allah ko matsayin Allah ko a yi mai ibadar da Allah ake yi ba. Kaga yanzu idan ka ɗauka Nasara, waye suke bauta ma? Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Me yasa suke bauta ma Annabi Isa? Saboda matsayi da daraja da suke ganin yana da. Wannan matsayin da daraja da waliyanci da nagarta shi yasa suka bashi matsayin Allah ko ma Allah. Da haka sai zamanto idan ɗayansu ya yi tuntuɓe sai gaji ya ce Yesu ko ya ce Almasihu. Idan ɗayansu yana da rashin lahiya ko yana neman waraka ko yana neman sa'a ko kasuwanci ko kasuwa, sai ga yana kiran Annabi Isa. Saboda me yake kiran shi? Saboda matsayi da daraja da yake ganin yana da. To da wannan sai Allah ya ce mushiriki ne shi mai yin wannan abu. To haka idan ka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto kana bashi matsayin Allah, in ka yi tuntuɓe ka kira Annabi alaihi salatu wassalam, in ka tashi rantsuwa ka kira Annabi, in ka shiga bala'i ka kira Annabi, in kana neman taimako ko agaji ka kira Annabi. Ba ka da bambanci da wancan banasara wanda Qur'ani ya ce mushriki ne, kai da shi uwa ɗaya uba ɗaya, aljanna ba gidanku ba ne na shiga bayan mutuwa, wato wuta ce makomar. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, to Allah ya haramta mai shiga gidan aljanna. To wani kuma ba Annabi ba ne zai ba wannan matsayi, sai ya nemi wani daga cikin waliyai ko salihai wanda yake ganin shi da daraja da kima da falala da ilimi da nagarta, sai ya zamanto shi yake kira idan ya shiga matsala. To da haka kaga na daga cikin fassarar kalmar shahada, dole sai ka tsalkake ibada ga Allah shi kadai, baka kiran kowa a lokacin da ka shiga musiba ko tashi hankali ko bala'i sai Allah shi kadai. Dan duk wani wanda zaka kira in dai salihi ne, to shi da kanshi yana da matsala Allah yake kira. Annabi alaihi salatu wassalam idan musiba ta taso wa yake kira? Allah yake kira. To kai me yasa ba za ka kira Allah ba? Shi yasa na daga cikin bala'in da 'yan bid'a ke tarbiyyantar da mutane a kai shine su raba ka da Allah, su rataye ka ga shehunansu. Sai su ce shehu na da daraja da kima da matsayi, da haka idan ka shiga matsala ka kira shi, shi kuma sai ya sadar da kai da Allah. Duk kai da komowarka za a durƙusar da kai ne gaban shehi. Ba ku ji wanda ya ce ko Annabi ya zo ba sallallahu alaihi wasallama ba za ka bar shehinka ba ka je wajen Annabi. Wannan bidiyo ai yayi yawo. To ma'anar wannan bid'ar shine raba ka da Annabi sallallahu alaihi wasallama, raba ka da Allah, a tattare ka gaban wani shehi. In ka tambaye shi Me yasa kake ba wannan shehin wannan matsayin? Sai ya ce a mutumin kirki ne, waliyi ne, salihi ne. Ita dai ce shubuhar da ta sa mushrikai suka bauta ma gumakansu, su Lata da Uzza. Duk tarihi ya hardace cewa Lata mutumin kirki ne, salihi ne, bawan Allah ne na gari, yana hidima ma ga mahajjata, yana ciyar da su. To da ya mutu shine sai suka ga cewa ai irin wannan waliyin bai dace a ce ya mutu ba an bar kabarin shi haka. Shi da suka ɗoki kabarin shi ya koma abun bauta, wanda idan kana da buƙata zaka zo can ka yi tawassuli da shi, kai kamun kawa da shi, ya isar da kai zuwa ga Allah a tasu fahimtar. Wa qawlihi, da maganar Allah da yake cewa, wa idh qala Ibrahimu, ka ambata musu yayin da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yake cewa li abihi, ga mahaifin shi, wa qaumihi, da mutanen shi, ya ce innani bara'un, lalle ni na barranta, mimma ta'budun, daga duk wani abin da kuke bauta ma, illal ladhi fatarani, sai dai Allahn da ya kage halittata. Wato duk wani abin da suke bauta ma in dai ba Allah ba ne, to ya barranta daga gare shi. Wannan ayar ita kuma malam ya kawo ta ne don ya tabbatar da cewa dole ne in kana da kalmar shahada, na daga cikin abin da ta kumsa na ma'anoni, sai an samu albara'atu mina shirki wa ahlihi. Sai ka barranta daga shirka, ba kai ba ita, kuma sai ka barranta daga mushrikai, ba kai ba su. Shi yasa kake gani ai malamai suke faɗa game da fassara kalmar al-islam, su ce me? Miƙa wuya ga Allah da kuma jayuwa gare shi, wal bara'atu mina shirki wa ahlihi. Sai ka barranta, ba kai ba mushrikai. Da ka yi zamanto ba ka son shirka, ba ka ƙaunarta, kuma su masu shirkar su ma ba ka son su, ba ka ƙaunar su. Duka biyu ɗin ake kyama, kamar yadda Annabi Ibrahim ya gayi cewa wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Yace ma mahaifin da ya aihe shi da sauran mushrikan zamanin shi, ya ce daga yau ƙiyayya da gaba ta bayyana tsakanina da ku, kuma babu radda za ta ƙare hatta tu'minu billahi wahda, sai radda kuka dawo kuka yi imani da Allah shi kaɗai. Wannan shi ake kira mai a musulunci alwala'u wal bara, soyayya da ƙiyayya a musulunci. Wanda ya so Allah, ya so manzo sallallahu alaihi wasallama, ka so shi, ka ƙaunace shi saboda musuluncin da gare, ko da yankinku ko ƙasarku ko launinku ko yarenku ko garinku ba ɗaya ba ne. Haka duk wanda ya ƙi Allah, ya ƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to kai ma za ka ƙi shi, ka ƙyamaci hanyar shi kuma, ko da jininka ne, ko da ƙasar ku ɗaya, ko ƙabilar ku ɗaya, ko yaren ku ɗaya. To in kun lura da wannan da kyau, daga nan za ka gane kuskuren 'yan haɗakar addinai, wanda za su ce a zo a haɗa kai tsakanin musulmi da ba Yahude da Kirista da ba Nasare da ba Majuse, su ce kowa ai ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, ba bambancin addini, a cire bambancin aƙida, a cire ƙiyayya, a cire gaba, ai kowa ya riƙe wani annabi ne. Saboda kai musulmi ka riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Musa kuma Yahuda sun ce shi suka riƙe alaihi salatu wassalam, su kuma Nasara sun ce sun riƙe Annabi Isa. Kowanne daga cikin ku yana riƙe da littafi, kuma ku kun riƙe Qur'ani, waɗancan sun riƙe Attaura, waɗancan sun riƙe Injila. Da haka bai kamata a samu gaba tsakaninku ba. To wannan shine abin da ake kira 'yan wahdatul adiyan, 'yan wahdatu al-adiyan, 'yan gamayyar addinai, masu son a markaɗe addinai gaba ɗaya, a cire bambancin aƙida da addini. Masu irin wannan tunanin su za ka ga ba su damu ba da su kira Kirista ya shigo musulunci, ba su damu ba da su kira ba Yahude ya shigo musulunci. Su kaɗai abin da suke nema a fahimci juna ne. Wannan kaga ya sha bamban da me? Da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi alaihi salatu wassalam kiransu yake ku zo ku shiga musulunci. Lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya, yarjejeniya tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam Da mutanen Makka. Wannan sai ba shi damar bari ya rubuta saƙonni ya kira sauran manya-manyan ƙasashe da akwai na lokacin waɗanda ba musulmai ba. Ya tura ma Herakla saƙo, shugaban Rumawa, ya tura a Misra, ya tura a Faris, ya tura a Ethiopia. Dukkansu yana kiransu zuwa ga me? Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'buda illa Allah. Ya ku Ahlul kitabi, Yahudawanku da Nasaranku, ku zo zuwa ga wata kalmar da ita ce mahallin ittifaki tsakaninmu, ita ce za ta bayar da zaman lahiya da haɗin kai da kwanciyar hankali a tsakaninmu. Shine mai Allah na'buda illa Allah, kada mu bauta wa kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'an, kada mu yi shirka da Allah, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashen musu riki sashe su maida su alloli abin bauta koma bayan Allah. Wannan aƙidar ta haɗin kan addinai a yau yana daga cikin manya-manyan aƙidun da manya-manyan ƙasashen duniya suke zuba kuɗi domin rayar da ita. Shi yasa ma aka samu a Imarat aka gina wani babban gida wanda ya ƙumshi wuraren ibadu guda uku. A cikin gida akwai masallaci, akwai coci ta Nasara, sannan kuma akwai gidan ibada na Yahudawa. Aka sama gidan Albaitul Ibrahimi, ɗakin Annabi Ibrahim. Wai saboda duk waɗannan guda uku, da musulmi da Nasara da Bayahude, kowanne ya yadda da Annabi Ibrahim. To tunda kowa ya yadda da Annabi Ibrahim, to gidan Annabi Ibrahim kenan. Amma a cikin gidan akwai musulmi, akwai banasare, akwai me, akwai bayahude. Allah kuma ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Annabi Ibrahim ba bayahude ba ne, ba banasare ba ne, ba kirista ba ne, wa inna ma musulmi ne wanda ya rayu akan tauhidi. To irin wannan tunanin akwai manya-manyan ONG ONG da akwai munazzamat wanda su ne zaka suna shiga. An yi son a yada wannan tunani a ina? A ƙasashen musulmai. Saboda wannan haɗin kan da suke nema in ya samu, wanda zai yi hasara a ciki shine musulmi. Da haka sai ga ana an zo an tara ku a matsayinku na malaman juma'a, limammai masu huɗuba da malamai masu da'awa, sai a zo a ce at-ta'ayush silmi bainal adiyan. Ba za a hiddo sunan baro-baro ba a ce ana son addinan su zama guda ɗaya ne. A sai a ce yaya za a tattauna zamantakewa tsakanin ma'abuta aƙida da addinai masha bamban, yaya za a tattauna zaman lahiya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Ba za ma a ce musulmi da kahiri ba, sai a ce al-muslim wa ghairul muslimi, yawa musulmi da wanda ba musulmi ba. Mun taɓa halartar ɗaya daga cikin wannan taruka, Abu Dawud yana nan. Na ce musu gaskiya ni ban gane ba, a kira abu da sunan shi. Allah ya ce al-kuffaru, ku ce musu kuffar kawai. Me al-muslim ghairul muslim? Wai musulmi da wanda ba musulmi Allah ya kira su ba? Ka taba jin cikin Qur'ani wa ghairul muslimina? Ko dai ya ce al-muslim al-muslimun, ko a ce al-kuffaru, ko a ce al-mushrikuna, ko a ce al-yahudu, ko a ce an-nasara. To wannan kalmar karan kanta yaudara ce. Saboda kada ka ce kahiri, wai da in ka ce kahiri ka nuna kyama. An fahimci wannan? To wannan shine abin da ake so a isa gare shi. Sannan a yi ƙoƙarin tabbatar da cewa musulunci, saboda tsantsar zaman lahiyar musulunci, ya yadda ma kowa ya addinin da yake so. Sai a yi ta kawo ayoyi ana ba su mugunyar fassara, la ikraha fi dini qad tabayyana rushdu min al-ghay. Sannan a zo a ce Allah ya ce lakum dinukum waliya din, amma aya farko an tsallake ta. Da farko mi aka ce? Qul ya ayyuhal kafiruna. To su kuma wannan kalmar ce ba su son shi. Da haka sai a zo kasa lakum dinukum waliya din. Kuma wallahi kuɗi ake samu a wannan harkar. Za ku zo ku yi taro ɗaya rana, awa 2, awa 3, sai a ce duk ini za a baka jikka 50. Da haka idan kun yi kwana 5 Wanda albashin shi bai wuce jika 100 ga wata ba, a kwana 5 ya samu jika 250. Wannan ba wai wanda yake gabatar da darasin ba, mai zuwa saurare, ba masu formation ɗin ba. Su za a zuwa ce ne a formation ɗin da za ka yi za a baka formation ɗaya za a baka 500, miliyan 1 ko abin da ya wuce haka. Mun zauna da wani wanda yana daga cikin wanda suke ba da horo a irin waɗannan taruka. Da muka tattauna daga ƙarshe, shi karan kanshi bai yadda da tahiyar ba, amma almalu da ke ciki kawai shine ke sa yake musharaka. To a kowane yanki, a kowace ƙasa sukan yi ƙoƙarin irin rubabbun malaman nan waɗanda su masa ba ta kai ƙasa a gabansu, to irinsu suke nema. Sai a sai ma dan ƙarerriyar mota, a rinka baka kuɗi, ka rinka yawo gari gari kana tara limammai kana ɓata musu aƙida. Don duk wanda ya ce musulunci ya yadda ai kowane irin addini, to wallahi ya rosa musulunci gaba ɗaya. In musulunci ya yadda ai kowane addini, to me wani a turo annabi kuma? Sai a bar kowa ya abin da yake so. In musulunci ya yadda kowa ya addinin da yake so, me wani saukar da Qur'ani kenan? A bar kowa ya addinin da yake so kenan. To yadda da wannan aƙidar karan kanta rosa musulunci ne, kuma imani da ita ridda ne da ita daga musulunci. Su ne za ku ji waɗansu ke ce musu masan da turanci ne, Ingilishi suka ɗan interfaith ko me sunansu kenan. Sai ga musulmi tsamo-tsamo a coci ya rungume Kirista ana hoto, wai duk dan a nuna ai abu ɗaya ne, babu bambanci. Musulunci ya bayyanar da ƙa'idodin rayuwa da Kiristoci da Yahudawa. Abinda musulunci ya bayyanar game da wannan ya isa, ya wadatar, ba buƙatar sai an lalata musulunci. Sannan waɗannan tarukan duk in ka zo za a ga abu na farko, in a ƙasashen turawa ne, abu na farko da musulmi zai yi ƙoƙari in ya zo can, amma yadda da cewa musulunci addinin zaman lahiya ne. Abinda waɗansu suka nema kenan tsawon rayuwarsu har suka mutu ba su samu ba. Yusuf al-Qaradawi yana daga cikin waɗanda suka fitinu da irin waɗannan taruka. Da kanshi daga baya hito ya ce ya gane shekarun da ya kai ɓata lokacin shi ne, babu natija. Allah ya gayi cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba yahude da ba nasare ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka bi hanyarsu. Da haka duk yadda za ka yi ta saisaye musulunci, kai ta taka dokoki, kai ta canza ka'idodi, ba zai yarda da su ba sai da suka kabar musuluncin gaba ɗai. Amma dan yau an wayi gari ka karyatar da waɗansu hadisai don su yarda da kai, ka yi inkarin hukuncin ridda don su yarda da kai, ka yi inkarin yanke hannun ɓarawo don su yarda da kai, in ba ka rosa musuluncin gaba ɗaya ba ne ba za su yarda da kai ba. To da haka masu cewa wai musulunci ba yana kyamar kahirai ba ne, kahirci yake kyama, ba gaskiya ba ne. Da kahircin da kahirai duk musulunci yana kyamar su. Wa qawlihi, da maganar Allah da yake cewa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Allah ya ce ittakhadhu ahbarahum, su ahlul kitab sun riƙi malamansu, al-ahbar kenan, jam'i ne na alhabru, ana ce alhabru, ana ce alhibru. Idan aka ce alhabru su ne malamai, wa ruhbanahum, ruhban su ne wanda suke masu ibada, irin wanda zaka ga a can da a baya lokacin magabatansu, ga mutum ya koma bakin gari ya yi wata 'yar bukka, bai aure, ba ruwan shi da kasuwa, ba ruwan shi da gari, yana can yana ta ibada. Shi ne Allah ya ce wa rahbaniyatan nibtada'uha ma katabnaha alaihim, da kuma kadaici saboda ibadan da suka kirkiro wanda Allah ya ce ba mu muka farillanta musu shi ba. Wannan ne ya rage har yanzu cikin kiristoci, sai ka ji an ce wane uba ne bai aure, an fahimta, sai a ce shi wai ya sadaukar da kanshi ne ga addini, bai aure. Amma wata ran ana nan sai ka ji an ce ya turmushe diyar wani ta yi ciki. Mu ganau ne ba jiyau ba. Akwai wanda muka sani cikinsu wanda an kama su da alfashar sun yi ma 'ya'yan mutane cikakka, bayan a can da wai an ce su na Allah ne, na Yesu ne, ba su aure. To Allah ya ce su mabiya na ahlul kitab daga cikin Yahuda da Nasara sun riƙi malamansu da masu ibada daga cikinsu a matsayin arbaban min dunillah, sun riƙe su matsayin alloli koma bayan Allah, ababen bauta koma bayan Allah. Wannan ayar lokacin da ta sauko, annabi ya karanta masa habbai ita alaihi salatu wassalam. Akwai wani sahabi wanda ake ce ma Adi ibn Hatim. Hadithin yana cikin Musnad Imam Ahmad da Jami'u Tirmidhi. Shi a da Kirista ne, Nasara ne, sai musulunta ya shigo musulunci. To sai shi wannan ayar tana cewa sun riƙi malamansu da masu ibada daga cikinsu a matsayin ababen bauta. Sai zama to bai fahimci ayar ba. Sai yake ce ma annabi, to amma shi da ya zama cikin addinin ba su kasance suna bauta ma malamai da masu ibada ba. Sai annabi ya ce mishi bai fahimci ayar ba ne. Abinda ayar take nuhi, in ji annabi alaihi salatu wassalam, sukan yi ma malamansu da masu ibadarsu biyayya wajen halatta abinda Allah ya haramta ko haramta abinda Allah ya halatta. Annabi ya ce ba ku yin wannan? Ya ce wannan kam suna yi. Sai ya ce to fatilka ibadatuhu, to wannan shine bautarsu, wanda shine malaman tauhidi ke kira da shirku ta'a, shirka na da'a da biyayya. Ka riƙi wani daga cikin malamai ko wani daga cikin shugabanni ko wani daga cikin jagorori yana haramta maka abin da a halal ko ya halatta ma abin da a haram, to shi ya zamanto ɗagutu gare ka kenan. Shi ne ma'anar wannan aya. Da haka malam zai zo ya yi babi na musamman a gaba wanda zai yi bayanin hukuncin wanda yake ɗa'a ga malamai da shugabanni a cikin abin da yake sabon Allah. Da haka malamai sukan ce yi ma wani biyayya cikin abin da yake sabon Allah ne yana da halayya guda uku. Hali na farko, mutum ya yi ma shugaba ko malami ko sarki biyayya na ya halatta mishi abin da ya san haram ne. Kamar shugaba ya ce ya halatta ma kowa ya je ya yi zina, fyaɗe kawai ya haramta, amma in mace ta yarda a yi zina da ita to ya halatta a yi zina. Kai ma sai ka yarda da shi ka halatta wannan, to da kai da shi duk kun yi ridda, yanzu ba musulmai ba ne, saboda ya halatta maka abin da Allah ya haramta. Shekul Islam yana cewa duk lokacin da mutum ya halatta abin da Allah ya haramta da ijma'in malamai, to wannan mutumin ya yi ridda. To haka idan ya ɗauki abin da a halal ya haramta ma sai ka yadda. Kamar ya ce ya haramta ma aihuwa, ya ce aihuwa haramun ne, sai ka ce ka yarda. Ko ya ce ya haramta ma aure, kaga ai halal ne, sai ka ce ka yarda, to yanzu ka yi ridda, ka hita daga musulunci. Saboda ba wanda adda yancin halattawa ko haramtawa sai Allah. An fahimta? Kenan kai ka zamanto mai shar'anta ma mutane ko mai haramta ma mutane ko mai halattawa, ka baiwa kanka matsayin Allah ne. Ta wannan huska ne mutum ya yi ridda. Shi kuma wanda ya yi ma mutumin biyayya, abin da ya sa shi ya yi ridda saboda yadda da wannan hukunci. Wanda a daidai wannan gabar, a irin wannan matsalar ce zaka ga malamai sukan tattauna hukuncin kirkiro constitution ko kuma code penal da sauransu wanda ake kirkirowa. Don idan aka kirkiro wani kundi, ɗayan biyu ne: ko dai ya zamanto abin da ke cikin shi ya dace da Ƙur'ani, ko ya zamanto ya saba ma Ƙur'ani. Idan ya saba ma Ƙur'ani, yi mai biyayya da da'a haramun ne. Idan ya dace da Ƙur'ani, yi mai biyayya da yadda da shi, wannan abu ne wanda yake daman ya dace da Ƙur'ani, bai da matsala. Wannan ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu, mutum ya halatta ma haram ko ya haramta maka halal, kai mai biyayya ka aikata, amma a zuciyarka ka san da ƙarya yake kun baka yarda ba. Kamar ya ce na halatta ma kowa zina, Ce ya ba da Allah, zina kowa ya san haramun ce, amma dai za mu ɗana. Kaga yadda da haramun ne, amma ya je ya yi. To wannan fasiki ne ba kahiri ba, saboda bai yadda da cewa haram ɗin nan ba halalci. Haka idan aka halatta mishi, idan aka haramta mai halal, ya ce wallahi ba zan yi ba, amma ni na san halal ne. An fahimci wannan? To kaga wannan babu zancen ka ce ya yi ridda. Wannan shine hali na biyu. Hali na uku, wanda shine halin muminai, duk wanda ya halatta ma haram ko ya haramta ma halal, ka bijire mai, ka ce alhalalu, abin da a halal shine abin da Allah ya halatta su da manzon shi, abin da a haram shine abin da Allah da manzo suka haramta, halal kuma shine wanda suka halatta. To wannan shine hali na wanda yake mai imani. Idan mun zo a wancan babin za mu yi ƙarin bayani insha Allah ta'ala. Wa qawlihi, da maganar Allah da yake cewa wa minan nas, Allah ya ce daga cikin mutane akwai man yattakhidhu min dunillah, wanda yake riƙon wani koma bayan Allah, andadan, a matsayin kishiyoyi da ya sanya ma Allah. Yuhibbunahum, suna son waɗannan kishiyoyin da suka sa ma Allah, ka hubbillahi, kamar irin yadda suke son Allah. Wato a wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki yana bayani ne game da mushrikai. Ya ce daga cikin mutane akwai wanda yake riƙe wani abu koma bayan Allah, yana son wannan abun ka hubbillah, kamar irin yadda ake son Allah. Da haka malaman tafsiri suka ce yuhibbunahum ka hubbillah, fassara biyu ga wannan. Fassara ta farko, su mushrikai suna son ababen bautarsu, gumaka ne ko aljannu ko shehinnai ko waliyai ko annabawa ko kuma koma menene, suna son su irin yadda musulmai masu imani suke son Allah. Wannan fassara ta farko kenan. Ko kuma yuhibbunahum ka hubbillah, su mushrikai suna son ababen da suke bauta ma irin yadda suke son Allah, sai ya zamanto tasu soyayyar ce suka raba gida biyu, rabi suka baiwa gumakansu da ababen da suke bauta ma, rabi kuma suka baiwa Allah. Da wannan sai Allah ya ce mushrikai ne. An fahimci wannan? Shi yasa Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, wayanda suke masu imani su ne suka yi tsananin son Allah madaukakin sarki. Da haka malamai suka ce ita ma soyayya a musulunci za ka iya kasa da gida uku. Kashi na farko, son wanda yake son Allah da manzo, wato son masu imani. Ka so musulmai, ka so muminai, ka so musulmai masu tauhidi. Wannan yana cikin kamalar imani ma, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya hadisi ingantacce. Haka ka so Allah wajibi ne, son Allah shi yake da me, shi yake sama da komai. Haka a cikin 'yan adam ba wanda zaka so kamar Annabi alaihi salatu wasallam, shine mataki na farko. To sannan son masu imani da muminai. To kaga wannan mai ababi na tauhidi kenan. Wannan shine kashi na farko. Kashi na biyu, so na ɗabi'a wanda ba na addini ba. Haka Allah ya ɗabi'antar da kai kana son duk wanda yake ɗan uwanka ne na jini. Kana son mahaifanka, kana son matarka ko matanka, kana son ƙannunka da yannunka, kana son ‘ya'yanka, kana son danginka. Wannan ɗabi'atan, a ɗabi'ance kana son wannan. Wannan kuma soyayya ce da ba a tugumar ka a kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tabbatar da Qur'ani cewa ya so Abu Talib. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Da akan wa wannan ayar ta sauka? Game da Abu Talib da makamantan shi. Allah ya ce ma Annabi baka shiryar da wanda ka so. Haka ne? Wannan da Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, Allah ya tabbatar da cewa Annabi ya so Abu Talib. Amma wata irin soyayya? Ba soyayya bace ta addini, soyayya ce ta ainihin ɗabi'a, Ta kasancewar shi ammin shi, wan mahaifin shi. Sannan ai Allah ya halatta ma musulmi ya auri mace ahlul kitab. Haka ne? Wal muhsanat min alladhina utul kitab. An halatta muku waɗanda suke mata masu kamun kai daga cikin ahlul kitab. To yaya zaka aure ta in baka so ta ba? Za ya yiwu? Asuli ana gina aure ne kan me? Soyayya. Ba mamaki zaka ce mata ma "I love you", ina son ki, rabin raina da sauransu. Amma nan wace irin soyayya kake ne? Ba ta addini ba, dan baka son addininta, baka yarda da aƙidarta ba, amma kana nufin soyayya ta ɗabi'ar da ke tsakanin ɗa, da ke tsakanin mata da miji. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da ya ce "Rabbi inna bini min ahli", me ya kashe wannan magana? Shine alaƙar da ke tsakanin ɗa da mahaifi ta soyayya. Amma sai Allah ya nuna mai cewa duk da ɗanka ne na jini, amma a aƙida da addini ba naka ba ne. Innahu laysa min ahlika innahu amalun, a wata ƙira'ar innahu amila ghaira salih, ya aikata aikin da ba na ƙwarai ba. Kina kuma bambanci tsakanin soyayya ta addini da soyayya ta ɗabi'a. To soyayya ta addini ita ce take haramtacciya tsakaninka da kahiri. An fahimta? Shi yasa Allah ya ce la yattakhidhul mu'minuna alkafirina awliya'a min dunil mu'minin, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Haka soyayya ta saboda duniya, wannan haramun ce tsakanin musulmi da kahiri. Kawai ka ce kana son Messi saboda kawai ya iya ƙwallo, wannan haramun ne. Kaga yanzu ba ka so shi ba ne dan addinin shi, kuma ba ka so shi ba ne so na ɗabi'a dan yana ɗan uwanka na jini, hasili yankin kuma ba ɗaya ba, balle kabila ko yare ko launi. Amma me yasa yake birge ka? Shine dan ya iya ƙwallo. To wannan haramun ne. An fahimci wannan? Duk da bai sa a ce mutum ya yi ridda, amma dai haramun ne. To yanayin soyayya na biyu kenan, shine mai soyayya ta ɗabi'a. To soyayya ta uku shine son wani Allahn da soyayya ce kuma ta addini. Shine kaga nan Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Kaga sun so wani Allah irin son da suke ma Allah. To wannan shirka ne, kuma shirkar ma babba. Da haka wannan ayar na tabbatar da cewa yana daga cikin ma'anar kalmar shahada da fassarar tauhidi, sai ka barranta daga soyayya duk wani soyayya ta aƙida da ibada, sai ka barranta daga soyayya duk wani abin da ake bauta ma da ba Allah ba. Cewa baka yarda da bautar da ake mai ba, ka barranta. An fahimci wannan? Nan wani kada ya kama shi har cewa kenan zaka barranta daga soyayyar Annabi Isa. A'a, zaka barranta daga ibadar da ake mai, shi ake nuhi, ba shi din ba da kanshi. An gane wannan? Mala ya ce fi sahihi, ya zo a hadisi ingantacce. Yana daga cikin manhajin al'allama Muhammad ibn Abdul Wahab a cikin wannan littafi, yakan ce fi sahih, ya zo a ingantaccen hadisi. A istilahi, a yare wanda malamai suka saba da shi, idan ka ce as-sahihu kana nufin Sahihul Bukhari. Da ka ce fi sahih, ya zo a ingantaccen littafin nan, kawai Bukhari kake bi. Malamai sun yi itlaqin as-sahih suna nufin Sahihul Bukhari daga cikin littafai. To amma Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab shi baya aiki da wannan istilahi. Shi kawai in hadisi ya inganta a wajen zai ce ma fi sahihi, ay fi sahihi min al ahadith, ya zo a hadisin da ya inganta. Kana iya samun hadisin a Bukhari, kana iya samun shi a Muslim ko abin da ya kama da haka. Don kun ga wannan hadisi a Muslim yake, baya Bukhari. Yace anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man qala la ilaha illallah, duk wanda ya faɗi cewa ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya sai Allah, wa kafara bima yu'badu min dunillah, kuma ka kahirce ma duk abin da ake bauta ma koma bayan Allah, ka ƙi yarda da bautar shi, to a lokacin ne haruma maluhu, Dukiyarka ta haramta. Wato ba za a ce a yaƙe ka ba a ci ganima, dukiyarka ganima ce. Wa damuhu, jininka kuma ya haramta, ba za a ce a zubar da jininka ba, kai kahiri ne. Wa hisabuhu ala Allah azza wa jalla, hisabinka kuma yana a wajen Allah. Wato bayan mutum ya musulunta, abin da za ya yi na kurakurai ba wanda zai iya mai hisabi a nan duniya, sai dai ka bar shi in ya mutu ya zo lahira, sakamakon shi na huta ko aljanna, wannan yana a hannun Allah. Nan ba ana maganar haddodi ba, ana maganar sakamakon mutum na lahira na shiga huta ko aljanna, wannan a wajen Allah yake. Amma a duniya nan ana iya tsayar mai da mai haddi in ya taka haddi, kamar ya yi sata ko ya yi zina ko ya kashe wani, to wannan za a tsayar mai da haddi. To kun kalli wannan hadisi da kyau, zai nuna maka cewa musuluncin mutum ba zai taɓa inganta ba ko da ya yadda cewa baya bauta ma kowa sai Allah, sai ya ƙara akan wannan kahirce ma bautar duk wanda ba Allah ba. Wato da za a samu mutum yana sallah, yana azumi, yana hajji, yana zakka, yana sadaka, yana karatun ƙur'ani, yana zuwa wajen wa'azi, yana nafila, kaga wannan duk me? Duk addini ne da ibada yana yi, amma a zuciyar shi yana ganin cewa Kirista ba kahiri ba ne, ko ya halatta a yi addinin Yahudanci, ko ya halatta mutum a yau kai aiki da Injila ko ka bi addinin Annabi Isa, tunda ai shi ma annabi ne ko littafi ne, to wannan ba a kiran shi musulmi, bai musulunta ba har yanzu. Saboda Annabi ka'idar da ya bayar, ko ka yadda da la ilaha illallah, sai an samu wa kafara bima yu'badu min dunillah. To daga nan za ka fahimci cewa masu kiran mutane zuwa ga cewa dukkan addinai ɗaya ne, suna inganta Yahudanci da Kiristanci, to waɗannan ba musulmai ba ne, ba musulmai ba ne. Wanda za ka samu masu irin wannan da'awar ƙarara, wani zai cewa kada a ce ba Yahude kahiri ne. To duk wanda bai kahirtar da kahirin da an yi ijma'in kahircin shi ba, to shi ma ya zan kahiri yanzu. Da haka duk wanda bai dara cewa Kirista kahiri ba ne, dan wuta ne, dan jahannama ne, bai dara cewa ba Yahude kahiri ba ne, dan wuta ne, dan jahannama ne, addinin shi ƙarya ne, to ko kana sallah, kana azumi, kana hajji, kana zakka, baka musulunta ba har yanzu. An fahimci wannan? Wannan shine abin da Annabi yake tabbatarwa. Ya ƙara tabbata Sahihu Muslim, Annabi yake cewa babu wanda zai ji wannan labari na da'awar shi, saƙon Annabi ya iso gare ka, sai ka mutu kana ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majuse, Annabi ya ce wallahi sai mutumin ya zama ɗan wuta. Sai kuma sai ka ce a ba Yahude ai ba a kahirtar da shi ko ba a kahirtar da Nasara, to ka ƙaryatar da Annabi kenan, ka ƙaryatar da Qur'ani. Da haka ba a kiran mutum musulmi. Kuma galibi masu tallar haɗakar addinai a ƙasashenmu za ga wawaye ne daga cikin masu kiran kansu musulmai. Da wuya haka Kirista ya damu kan shi cewa ai haɗakar addinai, da wuya, sai dai musulmi, ko ka samu jahilin musulmi ko 'yan muna musulunci. Kun san akwai muzul-muzul wanda shi ya ɗauka musulunci yake, wanda ba kunya ba jin tsoron Allah, zaka shi yana rusa Qur'ani da sunna. Malai ce wa sharhu hadhihi tarjama, kwashin baki da fassarar wannan babin da muka kulla da muke karantawa, in kana so ka fahimce shi, ma ba'daha min al-abwa, shine duk babukan da za su zo har ƙarshen wannan littafin, to suna maka fassarar menene tauhidi, menene kalmar shahada. An fahimci wannan kenan? Tun daga babu mina shirki lubsul halqati wal khayti wa nahwihima li raf'i al bala'i aw daf'ihi har zuwa ƙarshen littafin nan gaba ɗayan shi malam yana maka fassarar mene? Yana maka fassarar kalmar shahada ne, yana maka fassarar tauhidi ne. To ashe kun ga littafin Kitabu Tauhid ya kasu gida biyu. Da farko malam ya yi bayani kan tauhidi ne a dunkule, da bayanin falalar shi, da zunubin da yake kankarewa, da bayanin fassarar shi, sannan kuma sai ya zo ya fashin baki dalla dalla game da tauhidi. To wannan shine karantar da tauhidi irin na annabawa kuma irin na malaman sunna. Malamin sunna baya karantar da tauhidi a sama sama, ana ɗan lallaɓawa, A sunna babu a lallaba, hanya ce ɗoɗar a yi bayanin shirka, mushiriki ya san da shi ake tuba. A yi bayanin bid'a, ɗan bid'a ya san da shi ake tuba. Da haka a sunna babu a ce wai a lallashi ɗan bid'a ko a lallashi mushiriki. A'a, gaya mai ɓaro-ɓaro, kai fa mushiriki ne, in za ka tuba ka bari ka tuba, in baka tuba ba to jahannama ce za ka shi. Babu zancen a lallaba bid'a, tana nan tana mamaye musulmai a ƙasa tana ɓanna, a ce wai a yi ta lallashinta. Duk wanda kaga yake cewa a yi abi su a hankali to bai san sharrin bid'a ba. Dan bid'an da ya riga ya shirya ya yi ma sunna talaqul batta, ya mata saki uku, ka ce a lallashe shi, ya riga ya auri bid'a ne. Wayanda zaka iya cewa a lausa sama su ne yan abi ya rima a sha kiɗa, gama garinsu da ba su san komai ba, an nuna musu ɗariƙa ai ba komai ba ne sai istighfari da kalmar shahada da yi ma iyaye biyayya da barin shan taba. To kaga wannan dole ka bi shi a hankali. Amma wanda ya nutse a bid'ar ya san komai, kawai ya yi ƙememe ne, to wannan yadda ka san in soja ya gamu da ɗan ta'adda yake buɗa mai wuta, haka za ka buɗa mai wuta. Saboda sai an fahimci sharrin shi sannan su waɗancan ƙananan za su guje mai. An fahimci wannan? Mala ya ce fihi masail, a cikin wannan babi akwai matsaloli. Kalmar tarjama da mala ya kawo a nan, kalmar tarjama tana da ma'anoni da yawa. Daga ciki zaka ji malamai sun ce tarjama wato traduction, translation, a fassara yare zuwa yare, wannan ana kiran shi tarjama. To ba shi ba ne ma'anar ta a nan. Ko a ce tarjamatul rawi, tarjama tarihin na wani daga cikin marwaita, biography din shi, wannan ba shi ake nufi da tarjama a nan ba. Haka tarjama tana zuwa da ma'anar al'abuwa, babi. Malami ya ce babu kaza wa kaza, sai a ce tarjamatul mu'allif, mu'allif yayi ya kafa babi, to shine ake nufi da tarjama a nan. Malai ce a wannan babin akwai mas'aloli. Daga ciki ya ce fihi akbarul masail, daga ciki akwai mafi girman mas'aloli, wa ahammuha, da kuma mafi mahimmancin mas'aloli, wa hiya shine tafsirut tauhid, fassarar mi ake nuhi ma da tauhidi, wa tafsirus shahada, da fassarar kalmar shahada, wa bayyanaha bi umurin. Allah madaukakin sarki ya yi mana bayanin tauhidi da kalmar shahada da al'amuran da suke wadihatin, bayyanannu ne. Minha, daga ciki akwai ayatul Isra, wannan ayat da ke cikin suratul Isra'i. Bayyana fiha radda alal mushrikin, a cikin ta Allah ya yi bayanin martani ga mushrikai, alladhina yad'una salihina, wanda suke kiran salihai a wajen neman biyan buƙata. Sai ya ce to fa fiha, a cikin wannan ayar akwai bayanu anna hadha huwa shirkul akbaru, bayanin cewa wannan ita ce shirka babba. Da haka wanda duk zai ce ma in ka shiga bala'i ka kira wani wanda ba Allah ba, ka nemi taimako da agaji a wajen wani wanda ba Allah ba, yana kiran ka ne zuwa ga shirka babba. Wa minha, daga cikin abubuwan da Allah ya bayanin tauhidi da fassarar kalmar shahada da su akwai ayatu bara'a, ayan nan da ke cikin suratul bara'a, suratu bara'a. Bayyana fiha, Allah ya bayani a ciki, ya bayyanar da anna ahlal kitabi, cewa su ahlul kitab ittakhadhu ahbarahum, sun riƙi malamansu, wa ruhbanahum, da masu ibada daga cikinsu, sun riƙe su arbaban min dunillah, ababen bauta koma bayan Allah. Wa bayyana, sannan kuma Allah ya bayyanar da cewa su ahlul kitab, wa bayyana annahum, Allah ya bayyana da cewa su ahlul kitab ɗin nan lam yu'maru, ba abin da aka yi musu umarni da shi illa an ya'budu ilahan wahida, sai dai su bauta ma Allah guda ɗaya. Sai ce ma anna tafsira, Malam Muhammad bin Abdullah ya ce tare da cewa fa fassarar wannan aya ta ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum, fassarar ta allazi la ishkala fihi, wanda babu wata matsala ko rikici game da shi, shine ta'atul ulama, yi ma malamai da'a, wal ubbadi, da masu ibada. Me a wajen ku? Babu fi ma'siyatillah? La, cikin ku akwai masu fi ma'siyatillah? Akwai? To shi ya dacewa. Shine bayanin cewa ai abin da ya wajaba a kansu shine su yi ma ayar tana bayanin cewa abin da su ahlul kitabu suka yi, wanda yasa Allah ya ce sun riƙi malamansu da masu ibadar a matsayin alloli abun bauta, shine mai ta'atul ulama'i wal ubbadi fi ma'siyatillah, Yi ma malamai da masu ibada bauta a cikin sabon Allah. La du'a'uhum iyyahu, ba wai ana nuhin suna roƙonsu ba ne. Wato shirkar ahlul kitab, ku lura, ta sha bamban da shirkar waɗancan da Allah ya magana kansu a suratul Isra. Su na suratul Isra, in suna da matsala, aljannun nan suke kira a biya musu buƙata. To su ahlul kitabu mushrikai ne, amma shirkar su ba irin wannan bace. Su tasu shirkar shine malamai da masu ibada suke ma biyayya wajen haramta halal ko halatta haram. An fahimci wannan? Wannan sai nuna maka cewa shirka ba abu guda bace, babukanta da ƙoyinta suna da yawa. Wa minha, daga cikin ababen da ke maka bayanin ma'anar kalmar shahada, qaulul khalil, maganar sodadin Allah alaihi salam, wanda shine Annabi Ibrahim. Muka ce al-khalilu shine sodadi. Wanda suna fassara khalil su ce aboki, su ce abokin Allah. Wannan fassara kuskure ce, Allah bai da aboki. Magana Annabi Ibrahim da ya lil kuffari, ga kahirai, ya ce innani bara'un, lalle ni na barranta, mimma ta'budun, daga duk abin da kuke bauta ma. Fastasna min al ma'budina rabbahu, sai ya togace ya hidda daga cikin ababen da mutanen shi ke bauta ma, sai ya togace rabbahu, ya ce amma banda Allah. Wato duk abin da kuke bauta ma ba ni ba shi, amma banda Allah. Wa zakara subhanahu, sai Allah ya ambaci cewa anna hadhihi bara'a, cewa ita wannan barrantar da Annabi Ibrahim ya yi daga abin da ake bauta da ba Allah ba, wa hadhihi muwala, da kuma wannan shibintar da ya yi ma Allah da kuma mabiya Allah, hiya tafsiru shahadati an la ilaha illallah. Wannan ma ne ai fassarar kalmar shahada. Faqala, sai Allah ya ce waja'alaha kalimatan baqiya. Annabi Ibrahim sai ya sanya wannan maganar ta zamanto ta kalmar shahada kalma ce tabbatacciya, wanzajjiya, fi aqibihi, a cikin bayan shi, la'allahum yarji'un, don su zamanto masu koma zuwa ga Allah. Wa minha, daga ciki akwai ayatul baqara, ayan nan da ke cikin suratul baqara, fil kuffari, wadda ta zo game da waɗannan kahirai, allazina qala Allahu fihim, wanda Allah ya faɗa game da su cewa wa ma hum bi kharijina minan nar, da ɗai ba za su taɓa hita daga wutar jahannama ba. Waɗannan kahiran, zakara annahum yuhibbuna andadahu, Allah ya ambaci cewa suna son ababen bautar su ne ka hubbillahi, kamar yadda suke son Allah. Fadalla, sai ita ayar da kanta ta nuna ala annahum yuhibbuna Allah, cewa su waɗannan kahiran wa suna son Allah hubban azima, so wanda yake mai girma. Sai dai kash, walam yudkhilhum fil islam, wannan son bai sa su musulunci ba, saboda sun gwamutsa shi da son wani Allah. Da haka 50-50 suka yi, suka baiwa Allah 50, suka baiwa ababen da suke bauta ma 50. To sai Allah ya nuna cewa kahirai ne. To tunda sun raba soyayyar gida biyu, da wannan Allah ya kahirtar da su, to fa kaifa biman ahabba nidda akbara min hubbillah? To yaya kuma lamarin shi wanda ya hi son ma abun bautar shi sama da yadda yake son Allah? Kaga shi wannan nashi yayi muni. Wa kaifa biman lam yuhibba illa nidda wahdahu? To yaya zaka ce kuma game da wanda shi bai ma so kowa ba, bai ma so Allah ba, wa inna ma ba abin da ya so sai abun bautar nashi kadai wanda ba Allah ba, walam yuhibba Allah, bai ma so Allah ba kwata kwata. Kaga wannan yayi muni kenan. Kenan matakan kahiran nan a soyayya mataki guda uku ne. Zaka samu kahirin da yana son Allah so mai tsanani, a gehe ɗaya kuma yana son abin da yake bauta ma da ba Allah ba. To wannan kahiri ne. Wanda ya hishi kahirci shine wanda yana son Allah, amma ya hi son abin da yake bauta ma da ba Allah ba sama da Allah. To wannan kahircin shi ya yi tsanani sama da na farko. To wanda ya hi su muni gaba ɗaya shine wanda shi bai ma son Allah kwata-kwata, kawai abin da yake bauta ma ɗin da yake so. To kaga wannan nashi yahi muni gaba ɗaya. Wa minha, daga ciki abubuwan da ke fassara kalmar shahada da tauhidi, akwai qauluhu sallallahu alaihi wasallama, maganar Annabi alaihi salatu wasallam da yake cewa man qala la ilaha illallah, wanda ya faɗi cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah, ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya sai Allah, wa kafara bima yu'badu min dunillah, ya kafirce ma duk abin da ake bauta ma kuma bayan Allah, haruma maluhu, Dukiyar shi ta haramta, wa damuhu, jinin shi ya haramta a zubar da shi, wa hisabuhu ala Allah, hisabin shi na lahira yana wajen Allah. Sai malai ce wa hadha, kaga wannan hadisi din, min a'zami ma yubayyinu ma'ana la ilaha illallah, yana daga cikin mafi girman nassoshi da dalilan musulunci da suke bayanin ma'anar kalmar shahada. Fa innahu, saboda shi annabi alayhi salatu wassalam, lam yaj'al at-talaffuz biha, bai sanya furta kalmar shahada shi kadai zai zamanto ma asiman, zai katange liddam, jinin mutum, walmali, da kuma dukiya. Wannan kadai bai sa a ce mutum ya musulunta, jinin shi da dukiyar shi sun haramta. Furta kalmar shahada kadai bai isa. Tsantsar furtawa din ba tare da kudurce ma'anarta ba ko aiki da abin da ma'anar ta kumsa da sauran sharuɗan ba. Bal malai ce ya da wannan magana, wala ma'rifata ma'anaha ma'a lafziha, annabi bai sanya sanin ma'anar kalmar shahada ba tare da furtata, waɗannan su biyu kaɗai annabi bai sanya su su zamanto abin da zai tsare jininka da dukiyarka ba. Ka san ma'anar, ka furta, wannan kaɗai ba zai tsare ma dukiyarka da jininka ba. Bal a'a, walal iqrara bi zalika, ko da ka tabbatar da wannan ma ba zai wadatar ba. Wato ka san ma'anar, ka furta kalmar shahada, kuma ka tabbatar da ma abin da ma'anar ke gai, wannan bai wadatarwa. Bal bari wannan maganar, wala kaunahu, haka ba zai wadatar da mutum ba kasancewar shi la yad'u illa Allah, in ya tashi kira ba wanda yake kira sai Allah, wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, wannan bai wadatarwa. Bal bari wannan, la yahrumu maluhu, jinin dukiyar mutum ba za ta haramta ba, wa damuhu, jinin shi ba zai haramta ba, hatta yudifa, sai ya ƙara, ila zalika, zuwa ga duk waɗannan ababen, sai ya ƙara zuwa gare su al-kufra bima yu'badu min dunillah, sai ya kafirce ma duk abin da ake bauta ma da ba Allah ba. Sai ya da cewa duk abin da za a bauta ma da ba Allah ba ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Sai ma ce fa in shakka, kaga wannan hushin bakin idan ka yi shakkun shi, au tawaqqafa, ko kace kai dai bakin ku da goro ba ku magana, kun yi tawaqqufi, lam yahrum maluhu wa damuhu, baka musulunta ba. An fahimta? Ya ga ce ma mi za ka ce game da Kirista ko ba Yahude? Ka ce to Allah dai kaɗai ya san mai gaskiya, sai an zo lahira a tantance, to baka musulunta ba. Ko gaji mutu ya ce kai babu tabbas, ta yi ma a zo lahiran Kiristan ne da gaskiya, wallahi ba musulmi kake ba. Sallar da kake a banza kake yin ta, kawai duka kawai kake kana tashi. Sai ya zamanto kana da yaƙini tabbas ba tantama cewa musulunci kadai shine addinin da ya inganta abota ma Allah da shi. An fahimci wannan? Sai malai ce fayalaha min mas'alati, kai mamakin ita wannan mas'alar da ma a'zamaha, ba abin da ya girmanta, wa ajallaha, ba abin da yake da ɗaukaka sama da ita, wa ya lahu min bayanin, kuma kai mamakin wannan bayani da annabi ya alaihi salatu wassalam, ma awdahahu, ba abin da ya kai shi hitowa sarari, ba abin da ya kai shi hitowa hili, wa hujjatin, kai mamakin wannan hujjar da ma aqta'aha lil munazi', babu wata hujjar da ke yanke mai jayayya kamar ita. Amma duk da haka mutane da yawa zaka ga ba su fahimce ta ba. Sai ga mutum ma wai da sunan malanta yake yawon haɗin gamayyar addinai. Har muka ji wani miskini bawan Allah ya ce wai shi inda an same shi yana haɗin kan addinai da ma ya shi daɗi. Kamar yana alfahari da me? Yana alfahari da wannan. Da haka in dai musulunci kake yi, dole ka tsaya ka yi musulunci yadda annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi, ya karantar da shi. To kun ga yadda ba za ta yiwu ba a yi haɗin kan addinai tsakanin musulunci da kiristanci ko yahudanci ko kafirci, yadda wannan ba zai yiwu ba, to haka a babin sunna ba za a iya haɗa sunna da bid'a ba. Kun san yadda ake da 'yan maja na addinai, akwai 'yan maja na tsakanin sunna da me? Sunna da bid'a. Yadda duk wanda ya je haɗakar addinai, in ma musulmi ne, Ba zai hito da natija ba sai dai hasara da kaskanci. Haka duk wanda ya shiga cikin haɗin kan 'yan bid'a da Ahlus sunna, haka za ka hito cikin hasara da taɓewa. Duk lokacin da aka samu haɗin kai a waɗannan babuka tsakanin musulmi da kahirai, aka ce addini ya zama ɗaya, tare da cewa kahirin bai musulunta ba, yana nan yana kahircin shi, kai kuma kana nan kana musuluncinka, to ƙarshen ta ya ka bincika kai za a ƙwara. Haka duk lokacin da ka ga an zo an ce an yi maja haɗin kai, an gwamutsa, an yi kafaɗa da kafaɗa tsakanin Ahlus sunna da 'yan bid'a, in ka bincika za ka ga masu kiran kansu Ahlus sunna ɗin nan su aka ƙwara aka yaudara. Bari in baku misali guda. Lokacin da aka ce an yi maja a Kano tsakanin masu jingina kansu ga sunna da kuma sauran 'yan ɗariƙu na a yaƙi Abdul Jabbar. Abdul Jabbar ɗin nan asulin shi ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne, wanda daga baya ya canza sheƙa ya karkata zuwa ga Shi'a. To sai aka ce wai wannan ɗan bid'a an zo an yi haɗaka a yaƙe shi, amma su waye za su yi haɗakar? A yadda ake gai sai a ce da 'yan Izala, da 'yan Salafiyya, da 'yan Ƙadiriya, da 'yan Tijjaniya. Idan da gaske ne kai Ahlus sunna, shirka da kahircin da ke cikin ɗariƙar Tijjaniya wallahi munin shi ya ɗara maganganun Abdul Jabbar. An fahimci wannan? To amma sai aka ce mai ɗariƙa ku zo a haɗa kai da ku a yaƙi Abdul Jabbar. To ashe wannan a gehe an yi yawo a masallatayya, sai muka gansu a masallacin Malam Ja'far. Da aka ce an yi maja, me ya kamata a yi? Abin da ya kamata a yi don a fahimci juna, kowa ya ashe aƙidar shi ko wadda ake da saɓani a kai, kowa ya riƙe inda aka yi ittifaki don kada a samu mai baraka ta biyu. To sai da 'yan ɗariƙa suka zo masallacin Malam Ja'far, da suka zo addu'a, sai ɗaya daga cikinsu ya ruhe da Salatul Fati. Kaga shi bai yada aƙidar shi ba, kuma bai musu kara ba ta ya san cewa nan inda yake, nan inda yake ba wurin Salatul Fati ba ne. Bai musu karar cewa mutanen nan tun da an gamu ana son a yaƙi Abdul Jabbar, bari in ɗauko Salatul Ibrahimiyya wanda ake ittifaki. Bai ɗauki wannan ba, sai nasu wanda aƙida shi ce da yadda da ita. To su kuma me ya kamata su yi a lokacin? Su ma su yi tasu aƙidar, su yi inkari, sai zaman to ba wanda ya inkari. Da aka tashi haka wa aka kwara? To duk inda kaga Ahlus sunna yayi majar dan bid'a haka za a yi. Kuma aka ɗauko wannan kaset ɗin, dan ni ai ba a Kano nake ba, kuma aka saka a Sunna TV. An fahimci wannan? To yanzu kwanan nan ba ku ga abin da suka yi ba? Kun ga muhadarar da suka yi ko? To duk ba komai ba ne wallahi, natijar haɗa kai da yan bid'a ne. Shi yasa salaf suke da maganganu kausasa masu ƙwari game da alaƙa da ɗan bid'a. Tahiyya, in aka ganka kana tahiyya da ɗan bid'a, salaf alamar tambaya suke ɗora kanka. Wani ya zo ya tambayi Imamu Ahmad, ya ce idan na ga Ahlus sunna na tahiyya da ɗan bid'a, me ya kamata? Ya ce a ka gaya mai ɗan bid'a ne, in ya ƙi rabuwa da shi kai musu hukunci ɗaya. An fahimci wannan? To haka aka zo aka yi ta wannan gwamutsetse ne cewa a ana so ne a taimaka ma annabi alaihi salatu wassalam. Yaushe ɗan ɗariƙan da shi da kanshi bai bar annabi zai taimaka ma annabi? Ɗan ɗariƙan da yake ɗaukar siffofin Allah ya bai wa shehin shi, wai kamar yadda na taɓa gayi ne, kamar a haɗa kai ne da ɓarawo a yaƙi wani ɓarawo. Kuna cikin yaƙi, in ya samu dama zai zura hannunka ya yi ma sata kai ma. Kuma bayan wannan majar, in kun lura, da yawa sun yi sassauci game da 'yan ɗariƙa, sun yi sassauci game da 'yan ɗariƙa. Har aka wayi gari ma yanzu waɗanda ke raddi ga 'yan ɗariƙar, su 'yan majan su suke ma raddi, kuma sun ƙyale 'yan ɗariƙar. Shi ne sharrin haɗa kai da ɗan bid'a. Yanzu kamin mutum ya ɗaga murya ya ce wani daga cikin 'yan uwa Ahlus sunna da ke Madina in ya shigo ya je umara a kama shi, a nan Kano, a nan Kano kasurgumai 'yan bid'a nawa ke gabanka wanda suka ci mutuncin sunna, wanda baka hito kai kira kace a kama su ba? Yanzu kar ka je nesa, Wannan Alkarmawin mai tsatsamar hura, wannan wanda hura ce yake sha, wala Allah tsatsama in ta buga mai ciki ya to ya ta sabbatu. Kwana kwanan nan maganganu nawa yayi wanda ya kamata a ce an durkusar da shi gaba alƙali. Yanzu kwanan nan ba ga bidiyon shi da ke yawo ba, wanda zai nuna ma kasurgumin jahili ne, bai sai na ka dusa ba, cewa wai in mutum ya yi zina ma kan ma ya yi wankan ma ya yi, wai saboda ko ya yi wankan janaba zina ba za ta hita ba. Idan mutum ya yi zina wai hwatar shi ake cirewa a aji kenan, wai ko ya yi wanka. Ai wannan sai dai a gatanar kakanni, wannan ba musulunci ba ne. Kenan wannan maganar miye ma'anarta? Daga ƙarshe za a wayi gari mazinata za su bar wankan janaba. Idan mutum bai wankan janaba ba, mazinaci ne musulmi, kuma ya je ya yi sallah, sallar za ta inganta? To kaga daga ƙarshe bala'i ne ya ƙara shewa su a ciki. Haka kawai kuma hito ya ce a in dai ka mutu ɗan ɗariƙa kai kawai shahidi ne. Kan an yadda ko ba a yarda ba, ana so ko ba a so, kai ka ce gidan aljannan nasu ne. Ma'ana wai ba zancen aya ko a wai ka so ko baka so ba, haka ne, haka ake addini. Ka ga magana ka ce wai in an yadda a yadda, in ma ba a yadda ba ma haka ne. A ce ɗan ɗariƙa ko hisabi ba a yi mai. Ba a nan masallacin ya zo da suka zo da wani shehi ba, suka ce wai cikin Ahlul Baiti ne, cewa duk wanda ke nan an gafarta mai. Wannan maganar bai kai a ruhe shi saboda ita ba. Sai wanda ya zo yana bayanin tauhidi, ko da ya aiki da lafuzzan da kai a ganin ka ba daidai ba ne, wani yana ganin lafuzzan ba su da laifi. To wannan kuma ittifaqan inda Ahlus sunna kace ka san kuskure ne, amma don aka ja baki aka yi shuru akan wannan. Lalacewar ta kai inda za ga mai kiran kanshi Ahlus sunna za ga ya zo ya tsaya da rukunin bid'a yana hoto, ko ya kai mai ziyara, ko ya kai mishi ziyara, ko ka gansu da gumagumman bid'a suna raha. Duk wannan na daga cikin abin da ke ƙara ma ɗariƙa ƙarfi. Saboda dan Allah, duk wanda ya ga wani malami daga cikin malaman sunna gaban Ɗahirun Bauchi yana mai raha, yana girmamar da shi, yana kambama shi, shi ɗan ɗariƙa mi zai shi a lokacin? Zai ce mai kinga waye gaya musu, ai in sun zo gaban shehi dole su mai da kansu ƙasa. Kaga shi ba zai bar ɗariƙar ba kenan. Ahalus sunnan da yake ɗaukar zahi a kai sai a ce kai malamin ka ma ya durƙusa gaban shi. Wannan ba cin amanar sunna ba ne, wannan yaudarar sunna ce, cin amanar sunna ne. Ba ga sunan kuna gani a hirar da ake da su a BBC ta cewa kusan malaman ku ba kunya, wai sai kace mutum ya zo ya ce shi yana da aboki dan ɗariƙa, har ƴan shi'a ma yana da abokai. Wannan ba sunna ba ce. Kuma mutanen nan idan aka bar su a haka ko wallahi sai sun lalata tahiyar sunna. Tunda wannan manhajin na a ce ai tahiyya tare da kowa, sunna ba ta san wannan manhajin ba. Babu irin yan bid'a da ba ai ba a zamanin salaf, amma ba su taɓa haɗa kai da ɗan bid'a ba. Hatta Shaykhul Islam da aka yaƙi yaƙin Tatar, da suka yaƙi Tatar, wayanda suke masu miyagun aƙidu, da ya jagoranci jihadi, in ka zo kana so ka shiga sahu sai ya yi ma wa'azin ka bar aƙidar ka ta kwana. Amma a ce wai yau da sunan sunna, abun baƙin cikin sun bar sukar 'yan bid'ar sun dawo suna sukar Ahlus sunna masu raddi gare su, da yarbe da ƙage da sa sunaye iri-iri. Wani lokaci a ce wani bai da uslubi, wani a ce zahi gare shi, wani a ce dan madakhila ne, wani dan jami'a ne. Abubuwa ga suna na shirme, na shirme. Ai ba yau aka fara taɓa alhormar annabi ba alaihi salatu wassalam. Me yasa salaf ba su haɗa kai da yan bid'a ba? Hasuli kaurace musu suke, hasuli kaurace musu suke. To wannan shine ƙarshen wannan babi, sai mu kwana a nan insha Allah ta'ala. A darasi mai zuwa sai mu tashi babu mina shirki lubsul halqati wal khayti wa nahwihima li raf'i al bala'i aw daf'i. Wallahu a'lam.